Ma a samu wanda za a samu naira 1 a je a yi cefe ko sule 1 ko kwabo 3 a yi kuma a ci abincin. Sun san ɓarnar da muke ciki yanzu? Ba su da cutar ulcer, Allah ya hutasar da su. A gidanku lokacin kana yaro kai ka sani waɗanda suke cin abinci a ƙofar gidan ba za su irgu ba. Ba ka taɓa jin an ɓoye abinci ba, amma a yanzu kuma fa. Da a cikin society gabanin ka ji an ce an yi zina aiki ne. Shekara 40 wa yake magana wai wani laifi wai luwaɗi? Ka taɓa jin? Ba mu gyara ba, ko duk arzikin Jazirar Larabawa aka haɗa mana a ƙasar nan ba za mu iya fita cikin kuncin da muke ciki ba. Ai yanzu kuncin rayuwan ba wai babu kuɗin ba ne, akwai, albarkan Allah ya ɗebe. In ko ba mu tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai dawo da shi ba. Babu al'umma da ta saba Allah wallahi ta ji daɗi a duniya, babu ita. Babu al'umma da ta saban Allah, Allah bai jarrabe ta ba.
Wannan saƙo ne daga gidan talabijin na jihar Katsina, wato KTTV.
You are watching KTTV.
Newly elected Zone A Secretary of the Nigerian Union of Journalists, Comrade Abdullahi Ismayamadi, has expressed appreciation to the union delegates and other stakeholders for their contributions towards the successful conduct of the conference. Sunana Musa Usman, ku kasance da gidan talabijin jihar Katsina KTTV domin kallon ƙayatattun shirye-shirye.
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai
Sai da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai sango. Dan da Allah ne ya hukunci bawa ne, shi ka ba shi komai kuma shi ka hana mai komai. Dan uwa ku bi gobe ba ƙarfi ne da ba ƙarfi Allah ne. Ko cikin daji ƙarfi ne a ƙara, babu tambaba, Amadu mai girma ya zo, Alhaji ka da haushi, martaban Mamman Bello tana hannu ne.
Sunana Injiniya Adamu Sani. Kasance da gidan talabijin ta jihar Katsina don kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mu zauna lafiya, al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kiran da nake mana jama'a, mu zauna lafiya da juna.
You are watching KTTV, Katsina State Television.
So kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa.
Shirye-shiryenmu sun inganta, masu kallo sun ƙasaita, ma'aikata kuma sun bunƙasa. Al'amarin baki ɗaya alhamdulillahi.
Malamu in ka tashi zo kawo talla.
Domin isar da saƙonninku na ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Kasuwar da kake ba wata matsala.
Ina ma'aikatu da sassan gwamnati, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masana'antu da masu
You are watching KTTV, Katsina State Television.
On news tonight, Governor's wife distributes mobility card to physically challenged persons. Katsina State government assists victims of armed banditry. 3-day workshop for primary health care personnel commences in Katsina.
Hello viewers, good evening and thanks for joining us on News Tonight. I'm Musa Usman. Wife of Katsina State Governor Hajia Zakia Aminu Bello Masari has launched the distribution of mobility card to physically challenged persons in Daura Senatorial Zone. The distribution of the mobility card held at the premises of Daura Local Government Secretariat was witnessed by political office holders, traditional rulers, politicians, as well as youths and women, clubs and associations. Correspondent Amin Mukhtar Usman completes the story.
The special mobility cards were provided under the Governor's Wife NGO, Women, Youth and Children Improvement Support Initiative, in collaboration with the Germany-based NGO Bruder Health Foundation. The provision of the mobility cards is part of the commitment of the Governor's Wife NGO in assisting the physically challenged persons and other vulnerables to enable them to feel a sense of belonging. Speaking at the occasion, the governor's wife, Hajia Zakia Aminu Bello Masari, said the gesture was meant to assist the beneficiaries to enable them attend school with relative ease rather than engage into begging. Hajia Zakia Aminu Bello Masari, who said the mobility cards are special ones, called on the beneficiaries to make their good utilization in attending school regularly, while appreciating the Bruder Health Foundation for collaborating with her NGO. The governor's wife restated her determination to continue initiating programs which have direct bearing on the lives of the common man. The representative of the state governor at the occasion, who is also the special advisor on political matters, Alhaji Kabir Shuaibu, spoke at length on the various programs initiated by the APC-led administration to better the lives of people with special needs. He charged the beneficiaries to consider their situation as a destiny and to remain committed in seeking for education for their better future. The Speaker of Katsina State House of Assembly, Alhaji Tasi'u Musa Maigari, said the governor's wife, Hajia Zakia Aminu Bello Masari, has greatly touched the lives of less privileged people in Daura Senatorial Zone, used the opportunity to call on people not to relent in reporting any suspicious person to the security operatives, called for more prayers for the prevalence of peace and stability in the state and the country as a whole. Other dignitaries who spoke at the occasion include the Commissioners for Local Government and Chieftaincy Affairs and that of Health, Alhaji Yau Umar Gwajo-Gwajo and Engineer Yakubu Nuhu Danja, and the Special Advisor on Girl Child Education and Child Development, Hajia Amina Lawal Dauda, as well as the state APC women leader Hajia Safia Daura, among others. They commended the governor's wife, Hajia Zakia Aminu Bello Masari, for initiating a number of programs to better the lives of the needy. The representative of Bruder Health Foundation, Mr. Zaharuddin, said the NGO is based in Germany and has branch in Nigeria, adding that it is a non-profit making organization established with the objective to better the lives of less privileged. Sardaunan Daura expressed gratitude to the governor's wife for the gesture, which he described as the first of its kind in Daura Zone. A cross-section of the beneficiaries expressed gratitude to the governor's wife for identifying with them. Ahmad Mukhtar Entaba reporting for KTTV News.
The special advisor on market development, Alhaji Abubakar Yusuf, has inspected the ongoing roads network project at Katsina Central Market. The project is part of the Masari administration's effort to enhance business activities at the market. Details of the report are to be presented from our studio.
Work on the rehabilitation of road network in Katsina Central Market is progressing steadily. The project is being carried out as part of the state government effort to provide ease of doing business at the market.
The project is being carried out under the Department of Market Development with the revenue generated from the traders. It's aimed at ensuring proper sanitation and smooth movement of vehicles and pedestrians. This in addition to beautifying the market environment to attract more customers. Already, the work on the construction of drainages in the market has been completed. Similarly, improving electricity supply in the market, which is part of the project, was also completed. Inspecting the road project, the special advisor on market development, Alhaji Abubakar Yusuf, appreciated the level and quality of work so far. Alhaji Abubakar Yusuf, in company of some officials and other stakeholders of the market, assured commitment to ensure the completion of the project in good time.
We appreciate the cooperation and understanding extended to us by the business community at Central Market. Really, they have indeed shown that they have a good understanding with the government of Katsina State under the leadership of Right Honorable Aminu Bello Masari. Because initially our intention was to have a partial lockdown of the market, only to prevent motorcycle and tricycles from entering the market. However, because they realized the importance of the project, they themselves advised that let it be a total lockdown of the market. Alhamdulillah, they are a total lockout of the market, and they are appreciating the total lockout, and they are even encouraging us to do more so that we can see a better result.
On the other hand, the chairman of Katsina Central Market Traders Association, Alhaji Abbas Labaran Albaba, thanked the government for identifying with issues affecting the traders at the market and called for the sustenance of such efforts. That completes the report.
The Commissioner of Sport and Social Development, Alhaji Sani Aliyu Danlami, has launched the distribution of relief materials in cash to the victims of armed banditry in Safana Local Government Area. The occasion, held at Runka, was witnessed by politicians, Islamic scholars and representatives of the security operatives in the area. Correspondent Ahmed Mukhtar Usman completes the story.
The materials distributed include bags of rice, mats, and cash assistance to over 70 beneficiaries. The Sports and Social Development Commissioner, Alhaji Sani Aliyu Danlami, said the materials and the money were provided by the state government to enable the beneficiaries to feel a sense of belonging. Alhaji Sani Aliyu Danlami disclosed that the state government is committed towards ensuring the prevalence of peace and stability in the state and called for the support of people in that regard. The Sports and Social Development Commissioner also charged people not to fear reporting any suspected person, as government and security operatives are determined to protect their lives against the criminals. He expressed optimism that the armed banditry will soon become a thing of the past. Member representing the area at the State House of Assembly, Alhaji Abdul Jalal Haruna Runka, expressed gratitude to the state governor for the assistance. The lawmaker called on the beneficiaries to make judicious utilization of the assistance, assuring that armed banditry will soon come to an end. Other speakers at the occasion include the acting head of administration of the area, Alhaji Murtala Abu Dan Musa, and the APC chairman, Alhaji Ahmad Maigoro, among others. They appreciated the recent peace and stability being enjoyed in the area and prayed for its sustenance for more development. A cross-section of the beneficiaries thanked the state government and the commissioner for the love shown to them and assured to make good use of the items. Ahmad Mukhtar Entaba reporting for KTTV News.
Academic activities have resumed at Umaru Musa Yar'Adua University following directives from the federal government for public and private schools across the country. Correspondent Sani Nasiru Gide has details.
The federal government had earlier announced that schools should resume on Monday, 18th of January 2021, after consultations from relevant stakeholders. In compliance with the directives, Umaru Musa Yar'Adua University, Katsina, which had already put in place all measures in preventing the spread of the deadly virus, joined its counterpart across the country in ensuring the commencement of academic activities at the institutions. Professor Sanusi Mamman, who is the Vice Chancellor of Umaru Musa Yar'Adua University, comment on the situation.
As we opened, we have been taking care of the challenges of COVID-19. That's we make sure that before entrance into the university, students are tested. That's their thermometer. We use a thermometer, temperature thermometer to determine their temperature. If it is not beyond 36, then we know they are okay. Then again, they have to use face mask, wash their hands, and ensure social distancing. Even if I am sure when you go around the university, you realize that we respect the protocol. We don't allow people with, I mean, people to sit close to each other. There is this social distancing, and lecturers and students are eager to continue their lectures. And so far, things have worked fine, and I'm satisfied with the way people are responding to what we require for the success of academic activities in the university.
Already the students have resumed school and academic activities have sprung up at the various faculties with adherence to the COVID-19 protocols. Nasir Sani Gida reporting for KTTV.
Building workshop for healthcare personnel professionals on the improvement of quality healthcare at the primary level has commenced in Katsina. The workshop is sponsored by Katsina State in collaboration with Kizanda Healthcare Consultancy Services is taking place at the conference hall of Multipurpose Center, Filin Samji, Katsina. Correspondent Nasir Sani Gide completes the report.
The 3 days capacity building workshop is organized to enhance and upgrade the knowledge of the healthcare practitioners in the discharge of their duties. During the workshop, the participants will be taught on drugs managing, pregnancy and labor, care of the newborn baby, as well as laboratory investigations. The general facilitator of the workshop, Malam Musa Dambaba, pointed out that the workshop is being conducted after every 3 months. Malam Musa Dambaba noted that about 102 health practitioners drawn from the 34 local government areas of the state will be trained on various aspects of healthcare services with the aim to boost their morale in the discharge of their assigned responsibilities. The general facilitator of the workshop explained that three participants were selected from each of the local government areas of the state from different healthcare centers to attend the training. He stated that the measure is part of the restoration agenda of the current state government commitment in improving the healthcare delivery of people in the state. Malam Musa Dambaba urged the participants to listen attentively during the 3 days workshop and also to make good use of it while in their working places. A cross sections of the participants interviewed thanked the state government for organizing the workshop and assured to make good use of the knowledge acquired for the overall development of healthcare service delivery. Nasir Sani Gide reporting for KTTV News.
Farmers at Kofar Sauri irrigation site have expressed optimism that this year's dry season farming will be a fruitful one. The farmers specifically appreciated the good yields and the level of patronage of the crops harvested so far at the site. In this special report, correspondent Muhammad Rabiu examines the prospect of irrigation farming to the socio-economic development of the society.
The visit to Kofar Sauri irrigation site indicates that large number of youth have engaged into dry season farming to improve their socio-economic well-being. This may not be unconnected with the lucrative nature of the business. Similarly, the increased demand of the product being cultivated at the site has gingered the farmers to enhance their irrigation activities. The crops being cultivated include tomato, cabbage, amaranthus, moringa, and pepper, among others. At the time KTTV visited the site, many farmers were spotted doing one kind of work or the other at their respective farmlands, while in some of the irrigation farms, crops like tomato Cabbage and pepper have already cultivated for sale. On the other hand, preparation for the plantation of new ones were in the progress. Some customers were also seen busy purchasing the irrigation products at the site. In an interview, the chairman of Kofar Sauri Irrigation Farming, Malam Lawal Sani, explained that irrigation activities at the site is very encouraging and appreciative. He, however, called for more government support, especially in the provision of adequate fertilizer and other farming inputs, as well as to create source of water at the site. Other farmers who spoke during the visit called on the other youth to engage in irrigation to earn means of livelihood to become useful members of the society. Muhammad Rabi'u Gafai reporting for KTTV News.
With that report, we conclude KTV News tonight from our news desk. Thanks for watching and stay tuned.
Kamfanin nan Almusiki Ventures zan je kwasar garaɓasa. Kamfanin da ya zarce dukkan saura gun sauƙi da albarka.
Alamun ci gaba yakan fara ne daga ɗaukan matakan ƙwarai. Al-Musik Ventures, kamfanin sauƙi da rangwame na Alhaji Musa Ibrahim Captain. Muna muku albishir da cewa mun tanadar muku da kayayyakin masarufi iri daban-daban don masu buƙatar saye kaɗan ko sari, waɗanda suka hada da shinkafa irin tamu gida mai suna Jamila da ta kamfanin Aldusa. Muna da fulawa iri daban-daban, sukari na buhunna, gishiri, semovita, Indomie, taliya da makaroni namu na gida. Al-Musik Ventures na sayar da nau'in dunkulen Maggi kala-kala, madara da sauran kayan shayi, cornflakes, biskit na kwali, lemunan sha na roba da na kwali, sabulan wanki da na wanka masu kamshi da kwantar da zuciya. Al-Musik Ventures mun tanadar muku da wurin aje ababen hawa wadatacce gami da matakan tsaro na musamman. Al-Musik Ventures na godiya ta musamman ga daukacin jama'a da suka zo wurin mu don sayan kaya da masu saida musu. Allah ya bar zumunci, amin. Kada ku manta, Al-Musik Ventures muna nan a sabon wurin mu na aje kayayyaki, wato warehouse. Idan kun shawo bayan gidan man Dan Tukura, tsohuwar 'yan katako, akan hanyar ku ta zuwa Kwabran Ɗorowa. Al-Musik Ventures muna maraba da kowa da kowa, sai kun zo.
Don dai haka ne ba ca wannan tafiya da ni za a yi, sai na je Almusik.
Silicon Height International College is an ideal automated school system designed for nursery, primary and secondary school with the aim of increasing efficiency and promoting ICT image. Silicon High International College Katsina is a center of academic excellence. It offers your children a conducive atmosphere for learning. The college has highly educated and experienced teachers with modern teaching aids in order to provide a veritable e-learning platform to our youths with a vision of developing functional digital skills through computer-based tests, PC tablets. The nursery and primary sections will not be using smart boards for classes, but will be having an interactive classroom session where they will be introduced to e-learning gradually as they progress to secondary school. Each secondary school student is entitled to a tab.
The sale of admission forms into Nursery 1 to 3, Primary 1 to 3, and JSS 1 to 3 is on at the school premises, number 1 Turaki Sani Stores Road, Commercial Layout, Gidan Dawa, Katsina.
You can contact us at 08036372567 or 09053959983 or 08035888483 or our website address at https://www.siliconhide.school.ng or our email address at emailinfo@siliconhide.school.ng.
Parents and guardians can register online on the above address.
Greenhouse Katsina, cibiyar kasuwanci mai tafiya daidai da zamani. An kawo atamfofi manya da ƙanana, ga lesussuka da material material, akwai kuma shadda trouser, ga ɓangaren jukkuna da takalma na mata da na maza, akwatunan trolley, kayan yara 'yan kanti, takalman mata manya da ƙanana, akwai kuma dogayen riguna na mata 'yan kwalisa. Akwai shagon waya salula da kayanta, nau'in wayoyin Android Android da masu malatsai na zamani, ga kuma ɓangaren kayan ɗinki, sayan ɗaya ko sari, nau'in zarurruka da zub-zub, akwai kuma zaren ulu don mata masu aikin saƙa. Mu leƙa ɓangaren kayan kicin, za ku ga kuloli da plate plate da duk wani nau'in kayan kicin ana saidawa. Akwai ɓangaren awarwaro, 'yan kunne da sarƙa, ga kuma ɓangaren kayan ƙamshi nau'i kala-kala. Greenhouse Katsina sun kuma kawo kayan electronics, za ku samu manya da ƙananan fridge fridge, ga kuma TV TV, plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB, daura da tsohuwar Information, daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
Masu Just and Discount Service suna haskawa, yau sun sake sabon tsari don masu son siye da siyarwa.
Masu iya magana suka ce na zaune dai bai ga gari ba, kuma idan baka san gari ba to saurari daka. Ma'abota son ingantattun kayan fanuca na ɗaki ko ofis, to albishirinku, Omar Stores Shopping Mall, ɗaya tamkar da goma. Idan ana magana wurin da ake samun kaya masu aminci na fanica, tuni sun yi zarra a wannan harkar, domin a wurin Umar Stores ake samun kujerun alfarma da gadaje da duniya ke yayi, irin na ƙasashen ƙetare kamar na ƙasar Saudiya, Dubai, China, Italy da ƙasar Turkiya, irin su Queen's Bed, Angel Bed, Diamond Bed, Blue Dreams da kuma King's Bed. A ɓangaren kujeru kuwa idanuwanku su ne shaida, domin muna da su nau'i nau'i. Muna sayar da ɗakin adana sutura wato wardrobe, show glass ɗan yayi, teburin cin abinci dining table, da kuma teburi na sa a ɗakin taro da kujerun shi. Masu buƙatar kayan kallo da kayan kicin, Alhaji Umaru ya la'akari da buƙatunku. Fridge fridge, injinan wanki, mata masu buƙatar atamfofi na shiga tsara da lesussuka 'yan yayi masu aji irin naku, muna da kayan 'yan kanti na maza da mata, takalman sawa da jikuna, kayan wasannin yara, akwai su sai kun darje. Sannan mun yi shiri na musamman na amfani da na'urar cire kuɗi nan take wato POS machine don kawo sauƙi ga abokan hulɗa. Umar Store Shopping Mall na nan akan titin IBB, akan hanyar zuwa babban masallacin Juma'a na Ƙofar Soro na birnin Katsina, ko kuma sabon shagonmu na Umar Stores and Discount Limited da ke kan titin zuwa tsohuwar CBN, yana kallon sabon bankin First Bank. Umar Store Shopping Mall, ku zo da alheri, ku tafi da alheri.
Masu Just and Discount Service suna haskawa.
Kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birge.
Jama'a masu kallon mu, kuna da damar da za ku iya sauke manhajar gidan talabijin na KTTV a wayoyinku na hannu wato Android, da sauran shafukanmu na sada zumunta a wasu sassa na duniya domin ganin shirye-shirye da samun labarai kai tsaye.
Sunana Labiru Kabir Ƙofar Bai, ɗalibi mai karatu a ƙasar Sudan. Mun ji daɗin kawo mana shirye-shiryen KTTV da aka yi a saman wannan sabon manhaja domin kalla a sauƙaƙe.
Sunana Ismail Bashir Nasiha daga Sudan. Muna jin daɗin shirin KTTV daga nan Sudan.
Domin ganin shirye-shirye da samun labarai kai tsaye, sai ku ziyarci shafukanmu na yanar gizo kamar haka: www.ktvkatsina.com, ko kuma ku sauke manhajar KTTV ta hanyar sanya KTTV Katsina a cikin Play Store, ko kuma ku ziyarci shafukanmu na Facebook ta hanyar sanya Katsina State Television Service, ko kuma ku ziyarci channel ɗinmu a YouTube ta hanyar sanya Katsina State Television Service, ko kuma ku ziyarci shafukanmu na Twitter @KTTVKatsina. Ku kasance da gidan talabijin na KTTV domin ganin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. KTTV, tasha mai gamsarwa.
Kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa.
Namu na daren yau, uwar gidan gwamnan jihar nan ta raba kekuna na musamman ga masu buƙata ta musamman. Gwamnatin jihar Katsina ta tallafa ma waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. An buɗe taron bita na kwana 3 ga jami'an kiwon lafiya a Katsina.
Jama'a masu kallon mu a daidai wani lokaci, barkamu da warhaka. Ga kuma fassarar labaran namu a cikin harshen Hausa wanda ni Muhammad Rabi'u Gafai zan karantu. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari, ta raba kekunan guragu na musamman ga masu buƙata ta musamman a shiyar Daura. Ƙaddamar da rabon kekunan ya gudana a farfajiyar sakatariyar ƙaramar hukumar Daura tare da mahalarta masu masarautu, masu riƙe da ofisoshin siyasa tare da ƙungiyoyin mata daban-daban. Wakilinmu Ahmad Mukutar 'Yan Taba na ɗauke da cigaban rahoton.
Waɗannan kekunan guragu na musamman dai an samar da su ne a ƙarƙashin gidauniyar uwar gidan gwamnan ta inganta rayuwar mata da matasa da kuma ƙananan yara, haɗin gwiwa da wata gidauniya wadda take a ƙasar Germany mai suna Bruderhilfe. Samar da waɗannan kekuna na musamman wani ɓangare ne na ƙoƙarin gidauniyar uwar gidan gwamnan na tallafawa masu buƙata ta musamman da sauran mabukata domin su san cewa an kula da su. Da take magantawa a wajen wannan taro, uwar gidan gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta ce wannan tallafi na da nufin taimakawa waɗanda suka amfana domin ba su sukunin halartar makaranta a cikin sauƙi maimakon sanya kansu a cikin hudar barace-barace. Hajiya Zakiya Aminu Masari, wadda ta bayyana cewa waɗannan kekuna na musamman ne, ta yi kira ga waɗanda suka amfana akan su yi kyakkyawan amfani da su ta hanyar zuwa makaranta a koda yaushe. A sa'ilin da take yabawa gidauniyar akan haɗa hannu da ƙungiyarta, uwar gidan gwamnan ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da bullo da shirye-shirye waɗanda ke da manufar inganta rayuwar al'umma. Wakilin gwamnan jiha a wajen wannan taro, wanda kuma shine mai ba gwamnan shawara akan harkokin siyasa, Alhaji Kabir Shu'aibu, ya yi magana mai tsawo akan ɗimbin shirye-shirye da gwamnatin APC ta bullo da su domin kyautata rayuwar mutane masu buƙata ta musamman. Ya yi kira ga waɗanda suka amfana akan su ɗauki halin da suke ciki a matsayin wata jarabta daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tare da kasancewa sun ƙara ƙaimi wajen neman ilimi domin ingantar rayuwarsu. Shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina, Alhaji Tasi'u Musa Mai Gari, ya bayyana cewa uwar gidan gwamna Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta taɓa rayukan mutane masu buƙata ta musamman da dama a shiyar ta Daura ta hanyar bullo da shirye-shirye daban-daban. Alhaji Tasi'u Musa Mai Gari ya yi amfani da damar wajen yin kira ga al'umma akan kada su yi ƙasa a gwiwa akan sanar da jami'an tsaro akan dukkanin wani mutum da suke zargi, tare da yin kira akan buƙatar ƙarin addu'o'i domin wanzuwar zaman lafiya da lumana a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Sauran waɗanda suka maganta a wajen wannan taro sun haɗa da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, Alhaji Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, da takwaransa na lafiya, Injiniya Yakubu Nuhu Danja, sai mai ba gwamna shawara akan ilimin 'ya'ya mata da inganta rayuwarsu, Hajiya Amina Lawal Dauda, gami da shugabar mata ta jam'iyyar APC ta jiha, Hajiya Safiya Daura, da dai sauransu. Sun yaba wa uwar gidan gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari akan bullo da ɗimbin shirye-shirye da ke da manufar inganta rayuwar mabukata. Wakilin wannan gidauniya ta Bruderhilfe, Mr. Zaharaddin, ya bayyana cewa gidauniyar tana a ƙasar Jamus ne kuma tana da reshe a ƙasar Najeriya. Sai ya ƙara da cewa gidauniya ce ba ta neman riba ba wadda aka ƙirƙira domin inganta rayuwar mabukata a cikin al'umma. Mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, wanda Sardaunan Daura ya wakilta, ya bayyana godiyar shi ga uwar gidan gwamnan, wanda ya bayyana tallafin a matsayin na farko irin sa a shiyar ta Daura. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiyarsu ga uwar gidan gwamnan akan kula da ta yi da rayuwarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Muktar 'Yan Taba.
A wani labarin kuma, mai ba gwamnan shawara akan harkokin kasuwanci, Alhaji Abubakar Yusuf, ya ziyarci aikin hanya da ake gudanarwa a babbar kasuwar Katsina. Aikin hanyar na da ƙoƙarin gwamnatin Aminu Bello Masari a ƙoƙarinta na bunƙasa harkokin kasuwanci a babbar kasuwar. Ga kuma ci gaban rahoton daga ɗakinmu na shirya labaru.
Aikin da ake gudanarwa a halin yanzu na gyara hanyoyin da ke cikin babbar kasuwar garin Katsina na tafiya yadda ya kamata. Aikin, wanda ake gudanar da shi a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnatin jiha ke yi domin ganin ta samuwar da sauƙi wajen gudanar da harkokin zirga-zirga na kasuwanci a cikin kasuwar. Aikin, wanda ke ƙarƙashin kulawar sashen da ke kula da bunƙasa kasuwanni, ana gudanar da shi ne tare da kuɗaɗen haraji da aka samu daga 'yan kasuwan. Manufar wannan aiki ita ce domin tabbatar da samar da ingantaccen muhalli gami da bunƙasa hanyoyi na zirga-zirgar masu ababen hawa da kuma matafiya cikin kasuwar domin ci gaban kasuwar baki ɗaya. Bugu da ƙari, wannan aiki zai ƙara sabunta yanayin kasuwar, wanda hakan zai ƙara jawo hankalin masu zuwa domin sayan kayayyaki a cikin kasuwar. Tuni aka kammala aikin giggina magudanan ruwa da ke cikin kasuwar. Haka zalika aikin bunƙasa samar da hasken wutar lantarki, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin diba yadda ake gudanar da aikin hanyoyin a cikin kasuwar, mai ba gwamnati shawara na musamman akan batutuwan suka shafi bunƙasa kasuwanni, Alhaji Abubakar Yusuf, ya bayyana gamsuwa akan mataki da kuma ingancin aikin da aka gudanar. Alhaji Abubakar Yusuf, wanda ya samu rakiya tare da wasu jami'ai da kuma masu ruwa da tsaki na kasuwar, ya ba da tabbacin himmatuwar gwamnati wajen kammala wannan aiki akan lokaci.
Inganta kasuwa da kasuwanci ba zai samu ba, ba zai tabbata ba sai an samu kyakkyawan yanayi. A wannan sanya ne muka ɗauki wannan mataki na farko, samar da abin da kuke cewa infrastructures. Mun samar da magudanan ruwa, muka samar da kwalta, muka samar da kyakkyawan tsaro, muka samar da wutar lantarki, kuma cikin kasuwa akwai wadataccen ruwa gwargwadon hali, da kuma wayar da kan 'yan kasuwa akan su ba da haɗin kai don a ci gaban kasuwa. So wannan ga shi ne makasudin da za mu zo mu ga wannan aikin da muka sa gaba, wani mataki yake kuma na kai.
A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na babbar kasuwar garin Katsina, Alhaji Abbas Labaran Albaba, ya yi godiya ga gwamnati bisa ga kawo shirye-shirye domin ganin ta bunƙasa 'yan kasuwa da ke kasuwanci a cikin kasuwar, sannan ya kira da a ɗore da yin hakan. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labarin kuma, kwamishinan wasanni da walwalar al'umma Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami ya raba tallafin kuɗi gami da kayan rage raɗaɗi ga waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Safana. Taron, wanda ya gudana a Runka, ya samu halartar 'yan siyasa, malaman addini gami da wakilan jami'an tsaro da ke yankin. Wakilinmu Ahmad Mukhtar 'Yan Taba na ɗauke da cigaban rahoton.
Kayayyakin da aka samar sun haɗa da buhunan shinkafa da tabarmi da katihu gami da tallafin kuɗi ga mutane sama da 70. Da yake ƙaddamar da rarraba waɗannan kayayyaki, kwamishinan harkokin wasannin da kyautata jin daɗin jama'a Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa waɗannan kayayyaki da kuma kuɗaɗen gwamnatin jiha ce ta samar da su a matsayin tallafi domin taimakawa waɗanda suka amfana su san cewa an kula da su. Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa gwamnatin jiha na bakin ƙoƙarinta ta fuskar tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da lumana a jihar nan, sai kiran goyon bayan al'umma ta wannan fuska. Kwamishinan harkokin wasannin da walwalar jama'a ya kuma hori al'umma akan kada su ji tsoron sanar da dukkanin wani mutum da suke zargi ga jami'an tsaro, domin kuwa gwamnati da hukumomin tsaro a shirye suke su kare rayukansu daga ɓata gari. Daga nan sai jaddada yaƙinin cewa hulɗar da ta shafi aikin 'yan ta'adda nan ba da jimawa ba zai zama wani abin tarihi. Mamba da ke wakiltar yankin a majalisar dokokin jiha, Alhaji Abdul Haruna Runka, ya bayyana godiya ga gwamnan jiha akan samar da wannan tallafi. Dan majalisar ya yi kira ga waɗanda suka amfana akan su yi kyakkyawan amfani da tallafin, sai ya lashi takobin cewa nan ba da jimawa ba aikace-aikacen 'yan bindiga daɗi za su zo ƙarshe. Sauran waɗanda suka maganta a wajen wannan taro sun haɗa da muƙaddashin shugaban mulki na ƙaramar hukumar Alhaji Murtala Abu Dan Musa Da shugaban jam'iyyar APC na yankin, Alhaji Ahmad Mai Goro, da dai sauransu, sun yaba akan kyakkyawan zaman lafiya da lumana da aka samu a kwanan nan a yankin, sai suka yi addu'ar ɗorewa hakan domin kawo ci gaban yankin. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun gode wa gwamnatin jiha da kuma kwamishinan akan ƙauna da suka nuna masu, sai suka sha alwashin yin kyakkyawan amfani da kayayyakin. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Muktar Taba.
A wani labarin kuma, harkokin karatu sun kankama a Jami'ar Umaru Musa da ke nan Katsina, biyo bayan umarni daga gwamnatin tarayya akan sake buɗe makarantun al'umma da na gwamnati a faɗin ƙasar nan. Wakilinmu Nasir Sani Gide na ɗauke da cigaban rahoton.
Za dai a iya tunawa gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin sake buɗe makarantu a ranar Litinin 18 ga watan Janairun shekarar 2021, bayan bincike da kuma tattaunawa da masana da aka gudanar. Domin bayar da goyon baya, Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke nan Katsina ta rigaya ta gudanar da dukkanin shirye-shirye da ake buƙata domin kare yaduwar wannan cuta, wanda hakan ya sa ta jona sahu da sauran jami'o'i da ke a ƙasar nan domin ci gaba da gudanar da harkokin koyo da koyarwa. Farfesa Sanusi Mamman, wanda shine mataimakin shugaban jami'ar na Umaru Musa Yar'adua da ke nan Katsina, ya maganta dangane da wannan lamari.
Mun ɗauki dukkan matakan da ya kamata mu ɗauka wajen ba da bokitai a wurare daban-daban don tabbatar da cewa mutane na wanke hannayensu, ana kuma ɗaukar zafin jikinsu a tabbatar da ba su da wannan matsalar. Sannan an ɗauki matakai a azuzuwa, ana barin kujerar seat guda, social distancing, akwai seat empty guda tsakanin ɗalibi na gaba da ɗayan. So akwai wannan cewa ɗalibai ba su cakuɗe ɗaya. Kuma harka ta registration dama an mai da ita online yadda ba sai ka zo ba. Banda wannan kuma na san mun ɗauki matakai sosai wajen tabbatar da cewa
Kuma dukkanin ɗalibai da ke wannan makaranta sun rigaya sun komo bakin karatunsu, a yayin da dukkaninsu suka ci gaba da bin hanyoyin kariya daga kamuwa da wannan cuta. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Sani Gide.
A wani labarin kuma, an buɗe taron bita na kwana 3 ga ma'aikatan kiwon lafiya a matakin farko domin bunƙasa ƙwazonsu wajen gudanar da ayyukan da suka rataye a kansu domin ci gaban harkar kiwon lafiya a faɗin jihar nan. Taron bitar, wanda gwamnatin jihar nan ta shirya haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai suna Gizanda Healthcare Service, na gudana a ɗakin taro na cibiyar da koyar da sana'o'i da ke filin Samji a nan cikin birnin Katsina.
Kwanaki 3 an shirya shi ne domin bunƙasa ƙwazon ma'aikatan kiwon lafiya da ke a jihar nan domin samar da kiwon lafiya a guraren ayyukansu yadda ya dace. A lokacin wannan taron bita, ana sa ran za a koyar da mahalarta taron yadda za su dinga bayar da magunguna da kula da mata masu ciki da kuma lokacin haihuwa, gami da kula da yara sabbin haihuwa da kuma bincike akan gwaje-gwaje. Wanda ya jagoranci wannan taron bita, Malam Musa Ɗan Baba, ya bayyana cewa ana shirya wannan taron bita ne duk bayan watanni 3. Malam Musa Ɗan Baba ya kuma bayyana cewa kimanin mahalarta ma'aikatan lafiya mutum 102 ne aka zaɓo daga ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar nan domin koyar da su hanyoyi daban-daban na hanyar bunƙasa kiwon lafiyar al'umma. Wanda ya jagoranci taron bitar ya kuma bayyana cewa an zaɓo ma'aikata uku uku ne daga kowace ƙaramar hukuma daga kuma cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban domin halartar wannan taron bita. Ya bayyana cewa wannan mataki da aka ɗauka na daga cikin tsare-tsare na gwamnati mai ci yanzu wurin maido da martabar ma'aikacin kiwon lafiya a jihar nan. Malam Musa Dan Baba ya kuma buƙaci waɗanda suka halarci wannan taron bita da su mayar da hankali a lokacin horon da za su samu, su kuma yi kyakkyawan amfani da shi a wuraren ayyukansu. Wasu daga cikin mahalarta taron bitar da aka zanta da su sun gode ma gwamnatin jihar Katsina dangane da wannan taron bita da ta shirya masu, suka kuma ba da kyakkyawan ƙudurin amfani da abin da suka koya domin bunƙasar kiwon lafiya a jihar nan baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Sani Gide.
A wani labarin kuma, manoma da ke gurin noman rani na Ƙofar Sauri da ke nan cikin birnin Katsina Sun bayyana cewa sun samu alkhairi a nomansu na bana. Haka zalika manoman sun bayyana jin daɗinsu akan yadda ake tururuwa wajen sayan kayansu. A wani rahoto na musamman da wakilin KTTV ya shirya mana, yayi duba da yadda noman rani ke bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Ga kuma ci gaban rahoton. A lokacin ziyarar na gurin noman ranin da ke Ƙofar Sauri, matasa da yawa sun tsunduma a sana'ar noman ranin domin bunƙasar tattalin arzikinsu. Hakan dai na da nasaba da samayya da ke cikin sana'ar game da buƙatuwar kayan noman ranin a yankin. Hakan dai yana da nasaba da samayya da ke cikin sana'ar game da buƙatuwar kayayyakin noman ranin a yankin shine ya ƙara wa manoman ƙwarin gwiwa wajen zage damtse domin ci gaba da sana'ar su ta noman rani. Kayayyakin da ake nomawa a gurin sun haɗa da tumatari, kabeji, alayyahu, zogala da sauransu. A lokacin da KTTV ta ziyarci wannan gurin noman rani, an samu manoma na gudanar da aikace-aikace a gonakinsu. Haka kuma wasu kayayyakin noman ranin da aka noma a gurin kamar su tumatari, kabeji da tungande ana ci gaba da sayar da su. A ɗayan ɓangaren kuma ana ci gaba da dasa wasu, game da masu saye na ta tururuwa domin sayan kayan. A zantawar mu da shugaban ƙungiyar manoman ranin ta Ƙofar Sauri, Malam Lawal Sani, ya bayyana yadda sana'ar noman ranin ke bunƙasa da kuma yadda take bunƙasa tattalin arzikinsu.
Tunda kowa noma kowa yake, da izinin Allah zai samu. To babban matsalar mu nan wajen yankin Ƙosar ko kuma dukkan manomin rani, matsalar mu dama rashin tallafin nan, walau kayan aiki, walau iraruwa. Tunda saboda Allah iraruwan nan wasu sai sun ci bashi su zo su yi noman nan. Ga wuraren da dama ya gagare mu noma saboda ba tallafi. Sai dai irin abin nan da muke cewa na mutanen da muna yin ɗaigiya. Me ɗaigiya? In na so abin 30,000, na kusa da ni in ɗan bashi na 5,000, shi ma kayan nashi ya taso. In ya taso shine ake ce ma ɗaigiya.
Malam Lawal Sani ya kuma yi kira ga gwamnati da ta ci gaba da taimaka musu da kayayyakin noman rani, musamman samar da isasshen taki da kayan aikin noma da dai sauransu. Sauran manoman ranin da aka zanta da su a yankin sun yi kira ga matasa da tsunduma a cikin sana'ar ta noman rani domin su zamo masu amfani a cikin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Rabi'u Gafai. Da kuma wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan dare. Ni Muhammad Rabi'u Gafai nake cewa mu kwana lafiya.
Silicon Heights International College makaranta ce da ta dace da fasahar zamani domin tsarin ilimi matakan naziri, firamare da kuma sakandare. Silicon Heights International College cibiya ce ta ingantaccen ilimi, tana samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, na da ƙwararrun malamai da kuma kayan koyarwa na zamani domin koyar da yara karatu ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, ta yadda za su zama gagarabadau a wannan fanni. Sashen naziri da firamare ba za su riƙa amfani da allunan nan na zamani, smart boards ba, sai dai za su riƙa samun horo ne da na'ura mai ƙwaƙwalwa har sai sun shiga sakandare. Kowane ɗalibin sakandare za a ba shi na'ura mai ƙwaƙwalwa ta hannu, wato tab. Akwai kuma ɗakin gwaje-gwaje domin samun ingantaccen ilimin kimiyya.
Ana sayar da fom na shiga matakan aji 1 zuwa 3 na naziri da aji 1 zuwa 3 na firamare da kuma aji 1 zuwa 3 na ƙaramar sakandare a harabar makarantar da ke lamba 1 titin Turaki Sani Stores, Commercial Layout, Gidan Dawa, Katsina.
Ku kawo 'ya'yanku Silicon Heights International College domin samun ingantaccen ilimi. A tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
08036372567 ko 0905395.
9983 ko 08035888483, ko kuma adireshinmu na yanar gizo kamar haka: https://www.siliconhide.school.ng, ko kuma adireshinmu na imel at email info@siliconhide.school.ng. Iyaye masu buƙatar yin rijista, kuna iya rijista a shafin yanar gizo a adireshin da muka bayar.
Kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birge.
Jama'a masu kallon mu, kuna da damar da za ku iya sauke manhajar gidan talabijin na KTTV a wayoyinku na hannu, wato Android, da sauran shafukanmu na sada zumunta a wasu sassa na duniya domin ganin shirye-shirye da samun labarai kai tsaye.
Sunana Labiru Kabir Ƙofar Bai, ɗalibi mai karatu a ƙasar Sudan. Mun ji daɗin kawo mana shirye-shiryen KTTV da aka yi a saman wannan sabon manhaja domin kalla a sauƙaƙe.
Sunana Ismail Bashir Nasiha daga Sudan. Muna jin daɗin shirin KTTV daga nan Sudan.
Domin ganin shirye-shirye da samun labarai kai tsaye, sai ku ziyarci shafukanmu na yanar gizo kamar haka: www.ktvkatsina.com, ko kuma ku sauke manhajar KTTV ta hanyar sanya KTTV Katsina a cikin Play Store, ko kuma ku ziyarci shafukanmu na Facebook ta hanyar sanya Katsina State Television Service, ko kuma ku ziyarci channel ɗinmu a YouTube ta hanyar sanya Katsina State Television Service, ko kuma ku ziyarci shafukanmu na Twitter @KTTVKatsina. Ku kasance da gidan talabijin na KTTV domin ganin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. KTTV, tasha mai gamsarwa.
Kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa.
Shirye-shiryenmu sun inganta, masu kallo sun ƙasaita, ma'aikata kuma sun bunƙasa. Al'amarin baki ɗaya alhamdulillahi.
Malamu in ka tashi zo kawo talla.
Domin isar da sakonninku na ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Kasuwar da kake ba wata matsala.
Ina ma'aikatu da sassan gwamnati, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masana'antu da masu hannu da shuni. Ku tallata ƙoƙarinku, iyawarku, ƙwarewarku tare da sanarwa abin da za ku yi a tashar taku mai gamsarwa. Shirye-shiryenmu ingantattu na nan suna jiran tallafinku ko ɗaukar nauyi don isar da saƙo ga jama'ar jihar Katsina. KTTV, tasha mai gamsarwa.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Mun yi kallo, mun yi ta masarwa.
KTTV mun ga masu shirye-shiryen ku da burgewa.
Shakka babu, ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa sai gidan talabijin na jihar Katsina, wato KTTV. Ku ci gaba da kasancewa da mu.
KTTV mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Mun yi kallo, mun yi ta masarwa.
KTTV mun ga masu shirye-shiryen ku da burgewa.
Jihar Katsina gaba ɗaya take,